Matuƙar Allah ya ma arziki a cikin dangi, to tabbas kana cikin rigima, saboda 'yan uwan nan naka duk iya bakin ƙoƙarin da za ka yi musu, wallahi ba za su gani ba. Idan yau kai musu abin ₦100, to gobe hangen na 200 suke ko kuma na 1000. In short dai ba za ka iya satisfying nasu ba.
Kar ka ce haka. Shi abin alkhairi a koda yaushe abu ne mai kyau. Kuma tunda Allah ya riga ya azurta ka da abin da zaka kyautata musu, ai ba laifi ba ne idan ka kyautata musu.
Magana na zo mi mai mahimmanci. Mukullin motocin nan na zo karɓa.
Ai motocinsa guda uku ne.
A'a, ba guda uku ba ne. Guda huɗu ne, wacce fa?
Waccan ɗaya ai tawa ce, mota ta ce.
Kinga. Ba wani maganar taki. In ma taki ce, ina hujjojin da za mu gane cewa motar ki ce?
Wai kamar ya motar ki, ya aka ta zama motar ki? Shi ke tambaya ki kamar baki gane Hausa ba.
Yanzu tsakanina da mijina yaya sai na gabatar da wata hujja?
Wannan wani irin rashin mutunci ne? Motar ki ce fa. Gaskiya ku dai masu wahala ne wallahi.
Ta yaya ma ɗan aiki zai samu hurumin da zai zauna a kujerar gida?
Abokina, akwai ƙura fa.
Ƙura kuma? Wata irin ƙura?
Ba ni kaɗai ne mai son mallakar dukiyar Binta ba.
Wasiya, wasiya.